Hajiyar Shagali kashi na 10. Duk wannan abin da ke faruwa Nabila ba ta da labari, iskanci kawai take zubawa. Anal ya saka mata idanu, babu ruwansa da ita. Anal ya je gidan Amina sun yi magana za su tafi Dubai wurin haɗa lefe ita da Anam. Haka kuwa aka yi satin su ɗaya a Dubai wurin siyan kayan lefe. Kano suka dawo, tun a can Anta Amina ke gyaran jikin Anam har suka dawo gida. Wata ƙawarta 'yar Maiduguri ta kira ta zo ake gyaran jikin Anam ciki da waje. Cikin kwana 2 duk wanda ya san Anam ba zai yi saurin gane ta ba saboda ta yi masifar kyau ga haske. Sai wani sheƙi take yi tana walwali, abun ba a magana. Gaba ɗaya yanzu Anal baya samun damar ganinta, Anta Amina ta hana. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure ya kira Nabila ya bata kuɗi miliyan 20 ya ce ta yi siyayyar kayan biki. Da yake bata da hankali, iskanci ne kawai a gabanta, bata tsaya tambayar sa kayan bikin waye za ta siya ba. Ta karɓe kuɗin kawai ta yi tafiyar ta, shi ko bai faɗa mata ba. An buga katin ɗaurin aure na gani na faɗa, kamar yanzu ne Anal zai yi auren fari, har abokansa da ke ƙasar waje ya gayyata har sun fara durowa Nijeriya. Nabila kuwa ɗakin Anal ta shiga za ta ɗauko kuɗi, idan ta suka sauka akan katin ɗaurin aure, kamar ba za ta ɗauka ba ta wuce ta ɗauki kuɗin za ta fita, ta dawo ta ɗauki katin. Ta buɗa ta fara dubawa, wani mugun ashar ta furta tana sakin wani ihu, ta yo waje da gudu saboda Anal na falon ƙasa, shi da Abdul suna tsara yadda za a yi dinner. Sai ga ta ta sauko tana doka ashar ta yo kan Anal. Dama kai mutuci ne, azzalumi mugu, yanzu Anal ne za ka yi wa kishiya? To wallahi ba zan zauna da kishiya ba 'yar gidan mutsiyata. Idan ko ka kawo ta gidan nan to sai na kashe ta, na kashe ka. Ta juya ta koma sama, bata jima ba ta fito da key ɗin mota ta fita. Duk wannan haukar da take yi ko kallon ta bai ba saboda baya da lokacinta. Washe gari da safe ƙarfe 10 dubban jama'a suka ce da ɗaurin auren Anam da Anal. Jama'a zo ku ga ango yadda ya sha kyau kamar ƙasa ce shi gudu. Gidan su Anta Amina ya wuce da abokansa, Anam kuwa ta sha kwalliya ta yi kyau har ta gaji. Farin lace ta saka da golden, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Doguwar riga ce tana ja har ƙasa, an kafa mata ɗauri ya zauna a kanta sosai, ga wata ƙatuwar sarƙar diamond a wuyanta. Sai walwali take tana zuba ƙamshi. Sai masha Allah. Tana fitowa falon Anta Amina na ɗaukar ta pictures da Aisha da Anta Asiya. Su Anal suka shiga wata haɗaɗɗiyar shadda fara ta sha aiki. Kai da gani ka san naira ta yi kuka. A nan tare da cameraman suka shigo aka fara kashe musu zafafan hotuna. Shi da Anam kana suka yi da su Anta Amina da Aisha. Bayan sun gama hotuna kana suka wuce 12 na rana aka yi walima da Anta Amina suka shirya. An yi kayan walima na gani na faɗa, an raba jama'a sun ci sun sha. Zuwa dare kowa ya fara komawa gidansu, ƙarfe 9 aka fara shirin zuwa dinner. Amarya da black ɗin lace shadda da ya sha adon fulawoyi da stone. Aka yi ɗaura mata farin net da black. Ta yi masifar kyau, abun ba a magana. Anal ma ya sha black ɗin yadi mai tsada da hula da takalmi da agogo diamond da ya saka, ya yi kyau ba ƙarya, sai masha Allah. Motoci sun fi 20 kana da sojoji aka tafi ɗaukar Anam zuwa wurin dinner. Tun da suka shiga hall ɗin aka fara ɗaukar su hotuna da videos har suka isa wurin zaman su. Nabila kuwa bata gama tsinkewa ba sai da aka ɗaura auren ta je gidansa tana haukar sai Anal ya sake ta. Mom ɗinta ce ta yi mata tas ta ce ai ke kika nace kina son sa. Nabila, gaba ɗaya cikin ‘'ya'yana ke ce kawai ba ki da halin kirki. Ina sanar da duk rashin mutuncin da kike yi wa mijinki shi yasa ƙannenki ba sa zuwa gidanki. Ai wallahi yayi min daidai da ya ƙara aure. Na sha ba shi shawara sai yanzu Allah ya bashi matar aure kuma wacce yake so take son sa. Saboda haka maza ki bar min gida ko ranki ya ɓaci. Abban ta ne ya shigo shi ma ya zage ta taskana suka yi mata nasiha amma a banza. An yi taron dinner lafiya, an gama lafiya. 11 na dare aka gama, suna dawowa Anam ta yi wani wanka aka shirya ta cikin atamfa blue. Kana aka ɗaura mata alkyabba a sama. Anta Amina ce ta shigo da plate ta ba wa Aisha ta ce ta ba ma Anam ta cinye yanzu ta wanke baki, ga motocin ɗaukar amarya nan a waje. Kamar ta yi kuka take cin naman kazar har ta kammala ta wanke bakinta. Kana aka fito da ita sai kuka take jikin Anta Amina ita ba za ta je ba, ta fasa auren. Anam kenan. Sun isa lafiya sun kai Anam kana aka dawo da 'yan kai amarya gida. Suka baro ta sai kuka take haka Anal ya shigo ya same ta daga shi sai Abdul. Ya rako shi kana suka yi sallama ya yi tafiyar sai ya fara lallashin gimbiyarsa. Da ƙyar ya samu ta yi alwala suka yi sallah kana ya musu addu'a kamar yadda addini ya tanada. Ledar da suka shigo da ita ya janyo kana ya fita kicin ya ɗauko plate ya zuba naman kazar da ke cikin ledar da madara.
Ya fara bata amma fir ta ƙi ci. Murmushi yayi kana ya ce, "Anam, yunwa fa kike ji, saboda haka ki taimaka wa kanki ki ci, idan ba haka ba jikinki ne zai faɗa miki." Jikinta ne ya sanyi, dole ta ci kaɗan, kana ta shiga bedroom ta yi brush. Ko da ta fito baya bedroom ɗin, da sauri ta saka ma ɗakin key, kana ta shirya cikin kayan bacci. Ta yi addu'a ta kwanta, amma ta kasa bacci. Tana nan kwance ta ji motsin Anal, ya taɓa ƙofar, ya ji ta a rufe ya koma. Jin shiru bai dawo ba, hakan ya bata damar bacci. Anal kuwa sojojin da ke gadin gidan ne, ɗaya daga cikinsu ya kira shi a waya, shine ya juya ya fita. Nabila ce a bakin gate, bai san munafikin da ya kawo ta ba saboda bata san yana da gida unguwar ba. Sai masifa take yi da sojojin sai sun bar ta ta shiga gidan, amma sun hana mata, shine aka kira Anal. Ta yana fita ta fara zuba mai rashin mutunci har da ce mai idan ya cika ɗan halak ya sake ta. Mazinaci ɗan iska, daga shi har ubansa duk mazinata ne. Komai bai ce mata ba, kaftin ya kira ya zo tare da motar sojoji suka tafi da Nabila har Shashida da ta rakota. Suka yi barikinsu da su, shi ko ya koma ciki bedroom ɗinsa ya shiga ya ɗauko wani key, kana ya buɗe ɗakin Anam. Ta yi baje-baje kan bed sai bacci take. Kashe wutar bedroom ɗin ya kana ya kwanta kusa da ita tare da janyo ta cikin jikinsa, yana shinshinar wuyanta tare da tura hannunsa cikin rigarta yana shafo bobanta. Cikin dabara ya janye rigar baccin da ke jikinta ya barta daga ita sai pant. Kana ya jefa bobanta cikin bakinsa ya fara tsotsa. Cikin bacci Anam ta fara jin wani daɗi na ratsa ta. Sai juyi take yi tana gantsare mara ƙirjinta tana shafa kansa. Anal kuwa kamar tana sa mara fetur sai ƙara ƙaimi yake yi. Ɗayan hannunsa ya tura ƙasanta yana shafa a hankali. Wani numfashi Anam ta ja da ƙarfi tana matse mai hannu cikin headquarter ɗinta. Wasa ta ɗauki zafi gaba ɗaya Anal ya hargitse saboda yadda ya ji headquarter ɗinta jiƙe da ruwan ni'ima. Janye bakinsa ya kan bobanta ya gangara ƙasanta tare da janye ɗinta. Sai lokacin Anam ta buɗe idonta ta tabbatar da ba mafarki take yi ba, zahiri ne. Yunƙura ta yi da niyyar janye jikinta, amma saboda wani daɗi da ta ji ya ratsa ta dole ta koma ta kwanta, sai juya kanta take yi saboda daɗi. Nan fa Anal ya ruɗe, wani masifaffen daɗi yake ji har tafin ƙafarsa. Ya gane cewar duniya yake ko a sama yake ko a ƙasa yake. Bai taɓa tsintar kansa a wannan yanayi ba tun aurensa da Nabila sai yau. Haƙar Anam yake ba sassauci, tun tana kuka tana ture shi har ƙarfinta ya ƙare. Anal ko bai ma san tana yi ba. Duk ya cika ɗakin da ihu da gurnani irin na jaruman maza. Bai saurara mata ba sai kusan asuba, kana ya rungume ta a jikinsa yana lallashi da kalamai masu sanyi da tasiri a zuciya. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da Nabila ba budurwa ba ce. A nan bazawara ce, amma ga ta nan yadda ya ji ta kamar wata budurwa. Wani ruwan zafi ya haɗa mata, kana ya gasa mata jikinta sosai cikin kulawa. Kana suka yi wanka ya ɗauko ta suka fito. Sam ta ƙi yarda su haɗa ido saboda kunya. Lokacin an fara kiran sallar asuba, saboda haka yana gabatar da nafila ya shimfiɗa mata sallaya ya fita masallaci. Sai ƙarfe 7 ya dawo, kwance ya same ta tana bacci akan abar sallah. Kan bed ya maida ta, kana ya kwanta shi ma ya ja ta cikin jikinsa, bacci mai daɗi ya kwashe su. Basu farka ba sai ƙarfe 10 na safe. Bedroom ɗinsa ya wuce ya yi wanka ya shirya cikin farin yadi mai kyau. Ita ma wanka ta yi ta saka riga da skirt na material blue, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Sai ta yi masifar kyau, sai zuba ƙamshi take yi. Falo ta fito ta zauna saboda yunwa take ji. Ƙamshin turarensa ne ya sanar da ita fitowarsa. A hankali ta waiga tana kallon sa yadda ya sha kyau kamar ka sace shi. Murmushi mai tsada ya sakar mata yana ɗaga mata gira. Da sauri ta kawar da fuskarta. Cikin taku na ƙasaita ya ƙaraso inda take ya zauna. Ta ce, "Barka da safiya." Bai amsa mata ba sai da ya janyo ta jikinsa kana ya ce, "Barka gimbiya ta, ya jikin?" "Alhamdulillah," ta ce. Kana ya ce, "Tashi mu je mu ci abinci, har Anti Amina ta aiko mana abinci." "To," kawai ta ce suka nufi wurin cin abincin. Nabila kuwa ita da Sashida sun ci ubansa hannun sojoji ba kaɗan ba, gaba ɗaya kamanninsu ta sauya saboda azaba. Anal kuwa suna kammala cin abincin ya ce mata zai je wurin Daddy ya dawo. Far ta ƙi zama sai ta bi shi, dole ya ce ta ɗauko mayafinta su tafi. Zaune suka tarar da Daddy a babban falo yana bidiyo call da wani abokinsa da ke Japan. Su Anal suka shigo, mutumin ya ce, "Kamar muryar Anal nake ji." Abba ya ce, "Shine ai, next month Anal ya je Japan." Abokin Abba ya ce shi ma bai je gidansa ba. Abba ya ce ba laifinsa ba ne, amma insha Allah idan Anal zai koma tafiya zai ba shi adres ɗin gidansa da nambarsa ya sauka a gidansa. Kana suka yi sallama cikin nutsuwa suka gaida Abba. Ya amsa cikin kulawa, nan yake sanar da Anal yadda suka yi da abokinsa Imam bin Ali. Idan zai koma Japan gidansa zai sauka. Anal ya ce, "Ai Abba, sati mai zuwa zan koma saboda wani aiki zan yi na wata ɗaya."
Abba ya ce, "Masha Allah, amma da matarka zaka tafi ko?" Anal ya ce, "Haka nake tunani insha Allah." Anam kuwa ta ce, "Abba, bara na sauka falon ƙasa," saboda ta ba su wurin tattauna. Ya ce ta yi zamanta, amma ta ita sauka ƙasa. Abba ya kalli Anal ya ce, "My son, kamar da magana a bakinka." Ya ce, "Eh Abba, saurari wannan kaji." Yana kunna wayar sai ba wa Abba muryar Nabila ce jiya da daddare da ta je gidansa tana zaginsa shi da Abba. Sai da Abba ya ji komai kana ya ce, "Da ban ji wannan voice ɗin ba, da ba zan yarda Nabila za ta iya zagina ba, amma yanzu tana ina?" Anal ya ce, "Tana bariki ita da ƙawarta." Abba ya ce, "Ka kira a sake su ta koma gida, ban yarda ka sake ta yanzu ba." Anal ya ce, "Haba Abba, amma ai na ce ma ban yarda ka sake ta ba, ni na san abin da nake yi. Ba hana ka sakin ta nai ba, amma ba yanzu ba." To kawai Anal ya ce, kane ya kira aka sake su, ya sauko suka koma gida shi da Anam. Suna isa kai tsaye ya shiga ciki, su Sadiq na take mai baya. DPO Mustapha ne ya bada umarnin a fito da Mom, ana fitowa da ita Haisam ya ce, "Sadiq, kusa ta bayan mota mu tafi." Zaro idanu Mom tai tana faɗin, "Kai Haisam, kaya hauka ne, ni kake cewa a saka bayan mota?" Ƙarfe 2 Aisha ta zo suka yi sallama saboda Ingila za su wuce ita da mijinta. Anam ta yi mata 19 ta arziki ita da Anal har filin jirgi suka raka su kana suka dawo gida Kano. Ashir da Hajiya Turai sai tsula tsiyarsa suke yi. Ƙarfe 2 na rana Ashir ya yi wanka ya shirya zai fita. Turai ta ce, "Ni fa gaba ɗaya na rasa gane inda ka dosa Ashir. Kusan sati 2 yanzu sai dai kawai naga kana wanka kana fita. Na bincika wurin aikinka an gaya min har hutu ka ɗauka na wata ɗaya. Dole ka gaya min inda kake zuwa da abin da kake yi." Wani malalacin murmushi ya kana ya ce, "Kin ga Turai, ba uwata bace ke da zaki zo ki tasa ni a gaba kina min waɗannan tambayoyi. Hutu kuma da gaske na ɗauka saboda ina buƙatar fita in shaƙata ni da babes ɗina." Wani kallo Turai ta watsa mai irin baka da hankali. "Ashir, ni kake gaya wannan maganar? Menene ba na yi ma? Na siya ma mota, na siya ma gida, na nemo maka aiki, duk da haka ina baka kuɗin kashewa. Komai nake yi ma. Shin amma abin da zaka buɗe baki ka gaya min kenan? To wallahi tallahi baka isa ba. Da ni kake zanta. Fita kuma ba zan hana ka ba. Zaka dawo ka same ni." Wata dariya ya irin ta 'yan duniya kana ya ce, "Ai dole ki yi min duk abin da kika lissafa saboda kina neman aure na, ba ni nake neman auren ki ba. Fita kuma ai dole ki bar ni saboda ni ba sa'an ki bane. Banda ki kwanta a yi sex babu abin da kika iya. Har yanzu baki iya 'yar soyayyar nan da ake yi ba. Sai yawo da wasu baza-bazan ɗuwawu." Yana gama faɗar hakan ya juya ya fita direct gidan kwartuwarsa ya tafi, har gateman ta kora saboda kar asirin su ya tono. Yana zuwa ya same ta kwance kan doguwar kujera, daga ita sai fan da biriziya, sai baza ƙamshin take yi. A hankali ya taka har inda take ya ce, "Hi Kankana." Ɗagowa ta yi suka haɗa idanu ta ce, "Hi, ya kake?" "Fine Kankana." Tashi ta yi ta ja hannunsa zuwa wurin cin abinci, sai da ya ci ya ƙoshi kana suka dawo kan doguwar kujera suka fara shafar juna. Gaba ɗaya cire ma Ashir kaya ta yi ta kwantar da shi ta yi goho saman jikinsa. Shan juna suke ba da wasa ba, gaba ɗaya sun rikita juna sai tsotsar juna suke. Ba ka jin ƙarar komai a falon banda sautin nishinsu da tsotse-tsotse. Sai da Ashir ya yi ya kai sau biyu ita ma haka kafin ta sauka ƙasan kafet ta buga mai goho ya danna mata a barsa ya fara haka. Suna ihu da kuka tare suka kawo kana suka koma bedroom suka mai da abin sabo. Ashir bai baro gidan ba sai ƙarfe 9 saboda mijinta ranar zai dawo, jirgin dare ya biyo zuwa ƙarfe 11 zai iso. Shine ta kira Ashir su ci uwar sabada kafin mijinta ya komo. Hajiya Turai kuwa wanka ta ta shirya ta ja motar ta sai wani ɗan ƙauye wurin wani malami ta je. Ta sanar da shi duk abin da take so, ya ce da ita ta koma gida za ta ga biyan buƙata. Ta zuba mai kuɗaɗe kana ta nemo ta kamo hanyar dawowa gida. Ko da ta iso ƙarfe 10 saura, da mamaki ta bi motar Ashir da kallo wanda baya dawowa sai ƙarfe 12. Yau ya dawo ƙarfe 10 saura, ko dai aikin malamin ne ya fara cinta. Da wannan tunanin ta shiga ciki, baya falo, bedroom ta shiga ta yi wanka kana ta shirya. Cikin wata arniyar rigar bacci fara ta saka wani turare da malam ya bata ta rinƙa shafawa kana ta fito tana taunar cingam ta zauna a falo tana jiran fitowarsa. Yana ɗayan bedroom ɗin wanka ya shi ma ya fito yana gaban miro yana shafa mai saboda fita zai yi wurin wani fati ƙarfe 12 na dare. Kansa ya ji ya sara yana wani juyawa can kuwa abin ya sake shi. Ci gaba yayi da shiryawa san bai damu ba. Wasu ƙananan kaya ya saka kana ya cika aljihunsa da kuɗaɗe ya ɗauki wayarsa ya fito falo. Ko ayis suka yi da Turai nan da nan ta ji komai ya sauya mai. Wani kyau ya ga ta ƙara ta koma mai kamar yarinya, ga ƙamshin turaren da ya daɗe hancinsa bai shaƙa ba. Da idanu yake kallon ta.